Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels. Yar Dandi ce, kashi na 32. Cikin muryar da taku Alhaji Murtala ya fara magana. Dama na yi tunani ne mai kyau a gare ni da kuma ke gaba ɗaya da duk ɗiyanmu masu albarka. Ya yi jin Hajiya Maryam ta zuba masa sexy eyes ɗinta masu kama da na Abdul, sai dai nashi ya fi nata kyawu da kuma walwali. Sannan nata ya sha miya, wai dan ma akwai hutu iya hutu. Alhaji Murtala ya ci gaba da magana haɗi da kallon agogon da ke makale da hannunsa. Bari mu yi sallah ma ci gaba da maganan ko? Hajiya Maryam ta jinjina kai, duk da dai ta kagu da ji ko menene, gashi an fara kiraye-kirayen sallan azhar, dole ta haƙura. Miƙewa Hajiya Maryam dai tana faɗi, "To Alhaji, ku ƙarasa side ɗinku sai ku yi alwalar." Wato side ɗin dai da ta sauke su. Alhaji Murtala ya miƙe haɗi da murmushi, idanun shi na kan Hajiya Maryam, ya ce, "Maryamu, Maryamu, Maryamu, manyan mata, ya kamata da yake yi aure fa." Hajiya Maryam ta taɓa baki ba tare da ya ankare ba, zuciyarta cike da takaici. Wani lokaci Alhaji Murtala haushi yake bata fa. Shi san bai iya control ɗin bakin shi ba ne ba, kamar dai yadda ƙanin shi yake, mahaifin Abdul, shi ma haka yake. Sai ya ta mata rawar ƙafa yana mata shiririta. In ya ci ta sau ɗaya kullum fa sai ya faɗi daɗinta da ya ji sau 150, ko ya wuni ma ranar yana mata zantuttuka akan saduwar da ya yi da ita. A kullum yana ranta, shi yasa ba ta jin za ta iya auren wani ɗa namiji a halin yanzu. Ta haƙura ma da aure. Ba ƙaramin jin daɗin tsohon mijinta take yi ba, gani take yi babu namijin da za ta aura da zai kai shi daɗi da kuma iya love. Kullum tana fatan ya zamo mijinta a gidan aljanna. Alhaji Murtala ya nufi wata ƙofar da za ta kai shi har inda yake sauka. Hajiya Maryam ta nufo falo inda su Muhammad da Salwa ke. Da sallama ta turo ƙofar falon ta shigo, ta gansu zaune a kan three-seater dab da juna, sai aikin hira suke yi suna shewa. Nan ta umarce su da tashi su je su yi alwala su yi sallah. Suka ce to, haɗi da miƙewa a tare suka fito daga falon. Muhammad ya nufa hanyar da mahaifinsa ya bi, ita kuma Salwa ta nufa bedroom ɗinta. Hajiya Maryam ma ta nufa nata bedroom ɗin. Tana shiga ta faɗa toilet ta ɗauro alwala, ta dawo ɗakin ta yi sallah, ta sallame haɗi da addu'o'inta, ta miƙe ta cire hijab ɗinta da ta yi sallah da shi, ta ajiye shi a mazauninsa, kana ta fice a ɗakin ta nufa ɗakin Salwa. Da sallama ta tura ƙofar bedroom ɗin ta shigo, ta ga Salwa a zaune kan dadduma, ta idar da sallah kenan, ita ma tana lazimi. Ƙarasawa ta yi ta zauna a gefen bed ɗin, ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, jiki na rawa. Salwa ta yi addu'o'inta ta shafa, kana ta juyo ga mahaifiyarta tana kallo ɗaya ta mata, ta ga fuskar nan babu annuri. Da hanzari ta ɗauke ƙwayar idonta a kanta. Hajiya Maryam ta yi ƙwafa, kana ta fara magana da muryanta mai cike da tsiya. "Ke ki bi duniya a hankali, kin ji na gaya miki ko? Ke da a ce ba a tsaye ake akan ki ba, ai da an shiga uku. Domin kuwa ke ɗin nan yarinyar nan da an bar ki Allah kaɗai ya san me zaki aikata a doron ƙasa." Salwa ta yi shiru yayin da ƙwayar idonta ke ƙasa. Ta zuba a kan tiles ɗin ɗakin mai kama da madubi idanu. Sai walwali tiles ɗin yake yi. A ranta tunani take yi, shin me ta yi wa mahaifiyarta? Ita dai bata ga abin da ta yi ba na wannan faɗa. Ko da yake Ammi fa ita babu laifi ma faɗa take yi. Shi yasa ba a gane ma me ake yi mata. Hajiya Maryam bata dakata da maganan ba, sai bin Salwa take yi da ido, ta ci gaba da magana. Sai dai muryarta cike da tijara. "Kin je kin keɓance da ɗa namiji kun zauna ga kujera ɗaya saboda rashin sanin darajar kanki ko? Ke kamun kai ma baki da shi oho ko? To tun wuri ki natsu, namiji ba abin shishigewa ba ne ba, ko da kuwa uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ne, tunda ba mijinki ba ne ba. Kina ji na ko? Kika kuskura na ƙara ganin ku a kujera ɗaya sai na ci mutuncin dangin ubanki. Kin ji na gaya miki? Zan nuna miki ainihin wace ce ni a rana." Tana gama faɗar hakan ta miƙe haɗi da jan ƙwafa ta ce, "Kin ga kwana biyun nan ban duba mutuncinki ba ko? To yau zan duba in gani dan ƙani yake." Tana gama faɗar hakan ta fice a ɗakin. Salwa ta ɗago kai ta bi bayan Hajiya Maryam da ido. Wasu lokutan ma fa mamaki mahaifiyar tata take bata, saboda wani faɗan ma nata fa bai da dalili, wato dai bai kai ma a yi faɗan ba. Ita ba halin ta zauna a kusa da Muhammad kenan a matsayinsu na 'yan uwan juna ba. Ba tun yau ba, dama haka Hajiya Maryam ke mata tsiya. Duk sanda za ta zo hutu gunta sai ta duba mutuncinta, wai har yanzu yana nan. Ita dai Salwa abin ma fa ya fara isar ta, sai a yi ta gana mata. Sai a yi ta ganar mata jiki a banza. Miƙewa ta yi haɗi da sake ajiyar zuciya ta fice a ɗakin. Direct.
Kicin ta nufa, nan ta ga Hajiya Maryam ta sa hannu ana ta shirya ma baƙi abinci iri daban-daban. Da suka gama ma, ma'aikatan da Salwa ne suka kai kulolin abincin da kuma drinks ɗin falon inda Alhaji Murtala yake. Ranar nan suka ci abincin rana a tare da Hajiya Maryam da kuma Muhammad da Salwa, sai Alhaji Murtala. Suna cin abincin ne suna raha suna dariya har suka kammala. Salwa da Muhammad suka kwashe dukkanin abin da suka bata suka nufi kicin ɗin. Alhaji Murtala da Hajiya Maryam ma suka koma kan kujerun falon suka zauna. Nan Alhaji Murtala ya shaida mata abin da ke ransa na son ta koma garin Kaduna, bayan duk ya gama tsare ta da tunaninsa ma na ta riga ta gama amincewa. Hajiya Maryam da ke taɓinsa da ido har ya iya ƙara faɗar ya ƙarasa faɗar abin da ke ransa, ta yi jim ta sauke ajiyar zuciya haɗi da gyara siririn gilashin da ke manne a ƙwayar idanunta. Cikin natsuwa ta fara magana, "Alhaji, Kaduna kuma? Ni Maryam in koma Kaduna? Haba Alhaji, ka duba maganar nan taka fa da kyau. In koma Kaduna in yi mai a can, bayan nan ga ayyuka na ina yi? Ni ba zan ma iya zaman wani Kedi ba gaskiya, sam sam. Na fi jin daɗin nan Kano ɗin saboda nan na fara zama tun zuwa na Najeriya. Alhaji, da a ce in koma Kedi, ai gwara a ce in koma Indiyan kawai." Ta ƙarasa maganar babu alamar ma tana da ra'ayin Kaduna a rayuwarta. Alhaji Murtala ya yi jim kawai ya zuba Maryam ido. Ya san ta kaifi ɗaya ce, in ta ce za ta yi to za ta yi, in ta ce ba za ta yi ba to fa tabbas ba za ta yi ba. Ko da kuwa me za a yi mata, ba za ta taɓa yi ɗin ba. Don haka Alhaji Murtala ya sauke ajiyar zuciya a ran shi yana mai maimaita "babu nasara". A fili kuma ya ce, "Ok, shikenan kawai. Amma ni da na ga zumuncin mu zai fi ƙarfafa ne, ga yaran mu ma za su fi zumunci saboda muna da kusanci da juna. Amma dai Maryam, ki yi tunani." Jinjina kai Hajiya Maryam ta yi, ƙwayar idanunta na kan Alhaji Babba, ta ce, "Ok." A taƙaice dai ta yi magana. Wasu lokutan ita Bilal ma ya biyo a gurin mulki saboda tana da jinin sarauta a jikinta. Shi kuma jinin sarauta baya ɓoyuwa, ko yaya ne sai an nuna isar nan da kuma mulkin nan. Hira daga nan suka shiga taɓawa da Alhaji Babba. Sai dai ya yi iya yin bakin ƙoƙarinsa yake yi kan ya ga ya shawo kanta ta yadda za ta koma garin Kaduna. Amma fafiyar Hajiya Maryam ta ƙi daɗin kai. Kwana suka yi a garin Kano. Washe gari da sassafe suka hau hanyar zuwa garin Kaduna. Bayan Hajiya Maryam ta cika Muhammad da abin arziki, ta ce ya kai ma uwarsa da kuma sauran iyayen nasa, wato dai matar baban shi. Hajiya Maryam mutum ce wadda sama abin hannunta bai rufe mata ido ba, tana da kyauta, ba ruwanta da arzikinta, in har ta so za ta baka ko da kuwa kai ne maliya. Don haka ba ta la'akari da dangin mijinta masu shi ne, tana kyautata musu. Shi yasa hatta ma'aikatanta ke jin daɗin ta ainihin. Matsalar ta ɗaya ce dai kawai, akwai tsare gida, wato dai ba ta da wasa, amma kuma ta san darajar ɗan adam. Ita haka nature ɗinta yake, akasin Ablal da bai san darajar kowa ba. Shi fa ganin kowa yake yi ɗan iska ne in ka cire Hajiya Maryam, wato mahaifiyarsa. Akwai wata rana da ya taɓa kama mai gadin su da matar shi suna kissing ɗin juna da daddare. Ta zo taya shi zama a inda yake gadinsa, da yake a nan gidan take, an ba su ɓangare guda a cikin ɓangarorin ma'aikatan. Kawai Abilal ya dawo daga masallaci, ya zo sai ya gansu bakunan junansu a cikin na juna. Ya juya, ran shi ya yi mugun ɓaci, ya rufe idanuwansa cike da ƙyama, kana ya buɗe su ya sauke su akan mai gadin nasu da matar tashi da suka ankare da zuwansa, suka saki bakin juna tuni. Nan take Abdul ya masa kaca-kaca, yana ce masa ɗan iska, ya kore sa a gidan, ya ce ya bar gidan shi da matar tasa a yanzu yanzu. Baballe mai gadi ya zube a ƙasa ya ba shi haƙuri yana kuka, yana ce masa matarsa ce fa. Ablal kam ko a jikinsa, shi dai kawai iskanci ya gani, ba ruwan shi da wani matar shi ce. Kukan da Ablal da Baballe ke yi ma shi sam Ablal ɗin ko a jikin shi. Kukan da Baballen ke yi ne shine ma ɗan har ya ɗan jawo hankalin Hajiya Maryam. Ta juyo da take falo saboda kuka raris Baballe mai gadi yake. Shine fa da ta zo ta ji abin da ke faruwa, ta ce Baballe mai gadi ba zai bar gidan ba, tunda ai ba iskanci yake yi ba. Ko a tsakiyar gidan nan ya kusanci Laminde, ai matarsa ce ba matar wani ba. Halak malak ai halak ne, ba wai zina fice ya je yayi ba. Ablal ya cika ya batse ya fice a gurin fu ya nufi hanyar site ɗinsa ta ƙofar baya ma, rai a matuƙar ɓace saboda bai da yadda zai yi. In har Ammi ta faɗi abu to fa ta tashi ta zauna kenan. Ko me zai ce ya san ba zai taɓa Ba zai taɓa canza maganar Ammi ba. Tun daga ranar Abdul ya dasa wa Baballe mai gadi karan tsana da duk ma'aikatan gidan ma, maza da mata. Shi gani yake fa kamar duk jin juna suke yi. Shi fa ko mace ya gani da namiji suna magana, to shi kenan fa shi a gunsa yan iska ne. Sam shi irin mutanen nan dai bai ƙaunar su. Shi irin mutum ɗin nan ne da bai ƙaunar zina, kai ko hanyar da zina ma ta bi bai san bi, ko sunanta ma bai san ma a faɗi. Shi gani yake ma kamar in ya faɗa zai ɓata harshensa ne. A ranar da yammaci Hajiya Maryam ta shirya ta nufa gidan Hajiya Juwairiya, ƙawarta ta amana. A bedroom ɗin ta Hajiya Juwairiya suka yada zango. Hajiya Maryam ta kwashi buƙatun da Alhaji Murtala ya zo da shi, ta koma Kaduna ta zayyana wa Hajiya Juwairiya. Shiru Hajiya Juwairiya ta yi haɗi da mai da numfashi tana nazari, kana ta fara magana, "Ki koma Kedi kuma?" Hajiya Maryam da ke zaune kan gadon bedroom ɗin Juwairiya tana facing ɗinta ta ce, "Ke dai ki bari, kin dai ji abin da ya ce." Tana kuma nazarin ta, kana ta ce, "To Hajiya, ke me kika ce masa?" Hajiya Maryam ta ce, "Me fa? Ai ce masa nai ban amince ba." "To Hajiya, in koma Kedi in yi me kenan a can? Ke ni fa ko na fi ganewa Kano da in koma Kedi, ai gwara in koma Indiya ma in haƙura da Najeriya, duk da kuwa sabon da na yi da ita." Hajiya Juwairiya ta yi murmushi irin nasu na manya, kana ta ce, "In dai komawar taki Kedi shine alheri, Allah ya tabbatar." Hajiya Maryam da idon ke kan Juwairiya ta yatsa na fuska ta ce, "Addu'a ma kike yi? Amma ai ni a gani na me alheri a koma ta Kedi, in tafi in bar ayyuka na a ina?" Hajiya Juwairiya ta numfasa tana sauraron ƙawar tata har ta kai aya, kana ta ce, "In alheri ne ke kiran ki, sai fa kiga kin bar komi naki ɗin kin koma Kedi ɗin." Murmushi kawai Hajiya Maryam ta saki wanda bai kai zuciya ba. Ita sam ba ta da ra'ayin komawa Kedi har abadan ma, ta fi son ta mutu a binne ta a Kano ta Dabo tumbin giwa. Ga mata ga naira. "Hajiya, wai ya wajen mutumin ne?" Cewar Hajiya Juwairiya bata kauda shirin da ta dan ta kauda shirin da suka yi da wannan tambayar. Hajiya Maryam ta ce, "Wani mutumin kenan?" Ta yi tambayar fuskanta ɗauke da alamar rashin fahimta. Hajiya Juwairiya ta ɗan harare ta da sigar wasa, kana ta ce, "Mutumin nan yau yo mutum mana da kika nuna baki wani gane shi ba, mutumin Ablal mana, kun yi waya?" Hajiya Maryam ta yamutsa fuska ta ce, "Ke raba ni da wannan mara kunyar." Hajiya Juwairiya ta yi yar dariya yayin da haƙoran makanta suka bayyana, ta ce, "Kun yi waya kuwa ko ya dawo gida ne?" Hajiya Maryam ta ƙara haɗe rai, kai ka ce Ablal ɗin ne yake gabanta. "Ya dawo ya min me? Waya kuma? Ai kullum sai ya kira ni. Ke ni jiya ma fa da ya ishe ni kashe wayar na yi na ajiye ta, na ƙosa na rabu da yaron nan. Ina nan ina nazari a kansa, so nake kawai in samu mai hankali, wallahi sai dai ya ji na ɗaura masa aure, in ga ta tsiya da kuma gatsali, wallahi sai dai ya mutu fa dan dangin ubansa." Ta ƙara shi maganar da tsiwa. Hajiya Juwairiya ta zuba Maryam ido, ta yi murmushi ta ce, "Tab ɗijan." Ta masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na 33.